Kama a matsayina na uwa, ina da ɗa kuma yana girma, a ce ina sa jeans, crazy jeans, in sa ɗan gyale ko kuma in sa riga ta mammatse ni. Yanzu saboda ido yana kaina yanzu, mutane suna kallon ka, suna ganin ka. Wani lokacin akwai abin da zan sa wanda maybe na san ko a da irin a matsayina na uwa ko musulma bai kamata a ce na yi hakan ba. Yanzu ganin idon mutane na kaina ya sa wannan abin azin ina ɗan nisantan yin duk irin wannan abubuwan.
Ma'ana Kannywood ta taka rawa wurin canja wasu daga cikin ɗabi'unki a matsayin ki na uwa.
Sosai.
Ni na dama ina kamar
Lokaci da abincin Ni a matsayina na tsoho ni
Mijina yake dawowa a gida.
Yadda kake, yadda tarbiyyar gidan.
Za mu so mu ji da wa muke tare yau a filin namu.
Sunana Amina Uba Hassan.
Wadda aka fi sani da
Jamila Dala.
To za mu so mu ji ɗan takaitaccen tarihin rayuwa.
Eh to, ni haifaffiyar Kaduna ce. A nan aka haife ni, a nan na yi primary school, na yi secondary school, na yi koma polytechnic. Komai dai a Kaduna na yi.
To, ga ki a cikin Kannywood kuma cikin wasu daga cikin manya-manyan shirye-shiryen da ake kalla a yanzu. Za mu so mu ji ya aka yi kika tsinci kanki a wannan fage na taka rawa a masana'antar Kannywood.
Eh to, daga farko dai zan ce Allah ne, sai kuma kawai dai ban ma san na sa maka Hausa ba, Hausa ne ba wannan. Malam shine Malam Aminu Saira, shine producer Labari Na. Shi ya kira ni kuma na yi, na bashi abin da yake so.
Kafin Labari Na baki taɓa yin wani fim ko wani abu a Kannywood ba?
Eh, na yi Gidan Danja, wanda wasu sun sani. Yes, na yi Gidan Danja.
Yanzu a cikin Labari Na, tunda shi ne wanda a iya cewa yanzu yawanci a nan Hausa shi aka fi kalla da sauransu. Za mu so mu ji irin rawar da ke taka a cikin shirin a Labari Na.
Rawar da nake takawa. Jamila. Jamilan nan dai da kowa ya sani. Wacce tana tare da saurayinta wanda yake aiki a tasha. Kwatsam wata rana ta haɗu da wani mai kuɗi, ta rabu da shi, ta aura mai kuɗin, ta bar talakan. Daga baya kuma ta gano cewa ashe wannan yaron shi ne ma, shi mai kuɗin da ta bari, ashe shi ne ainihin boss ɗin.
Iye? La ila? Karɓan kuɗin kika yi fa, Jamila.
Kai baka ban kuɗi ba, balantana an karɓa. Wani kuma ya bani ka ce ba zan karɓa ba? A fa gaban ka fa yake yanzu yake mana addu'a fa. Ya ce ya haƙura. Yana mana addu'an zaman lafiya. Mun gode bawan Allah. Wallahi Allah ne ya kawo ka lokacin da muke tsananin buƙata. Miliyan 1? Ai har gida zai iya siya.
Wannan kuɗin ke aka bawa ba ni ba. Ni babu abin da zan yi da kuɗinsa.
Jamila.
Kin yi wasu fina-finai ne bayan Gidan Danja sannan kika zo Labari Na, ko dai daga Gidan Danja sai Labari Na, ganin irin rawar da kika taka kamar bayan kika fara ba?
Eh, a'a, daga, sorry, na manta, bayan Gidan Danja na yi Matan Alhaji. Daga Matan Alhaji ne Labari Na. So na yi films biyu kafin Labari Na.
Da me kika fara lokacin da kika shiga Kannywood? A jaruma kika fara fitowa ko kin fara ɗaukan nauyi ko kuma wani abu na bayan fage?
A'a, a jaruma.
Akwai wani ƙalubale da kika fuskanta?
Ƙalubale kaman?
Daga shigowar ki Kannywood zuwa yanzu da kike ci gaba da fitowa jaruma.
Eh, zan iya cewa har zuwa yanzu gaskiya babu. Har zuwa yanzu dai alhamdulillah babu.
Sai dai nasarori kenan.
Insha Allah.
To zuwa yanzu kamar wani abu ne idan kika tuna a Kannywood yake faranta miki rai?
Abin da na tuna a Kannywood yake faranta min rai? Bai wuce wannan ɗaukakan da na samu.
Suna yanzu wanda bai san ni ba, wanda ma ban sani ba ya sani, wanda bai da ban da labari shi yana labari na, wanda ban taɓa zata a rayuwa zan gani ba, na gani, suna da yawa.
Idan muka ɗan koma baya kaɗan, akwai wasu da suke wani raɗe-raɗi na cewar a dama kin fito daga gidan aurenki ne saboda ki shigo Kannywood. Mene ne gaskiya wannan zarge-zarge?
Ba gaskiya ba ne, kawai faɗin mutane ne. Aure ka rai gare shi, idan lokaci ya yi, ko kana so ko ba ka so, in lokacin rabuwan shi ya yi za a yi, ko mutuwa ta raba ko kuma saki. Ni ma ƙaddarar nawa kenan. Amma wannan ba ko kaɗan, ba don shi na shiga industry ba. Tun na daɗe a kafin ma kusan shekara nawa yanzu, kusan shekara 16. Sai yanzu Allah ya yi. Da Allah ya yi yanzu zan fara fim ɗin na fara, amma ba wai na fara fim ba ne na kashe aurena don in fim, a'a.
Akwai shiri na ƙara yin wani auren zuwa yanzu ko kuwa dai sai kin ci gaba da fitowa a Kannywood kafin daga baya sai ki yi aure?
Kamar yadda na yi aure lokacin aurena na farko, kamar yadda na yi shi ban san zan yi ba. Lokaci ya yi haka zalika idan lokaci ya yi zan yi.
Ko yanzu?
Insha Allahu.
Akwai manema zuwa yanzu ko kuwa dai har yanzu ƙofa buɗe take?
A'a, ina da tsayayye. Ina da tsayayye.
Ma'ana magana ta riga ta yi nisa kenan.
Ina da tsayayye.
A Kannywood ɗin ne?
A'a.
Da su wa kika fi jin daɗin yin aiki ko kuma yin fim a Kannywood?
Kamar ya, ban gane ba.
Waɗanda kika fi jin daɗin a haɗa ki aiki da su ko kuma waɗanda kika fi yin abin da ya kamata idan su suka baki aiki?
Very very simple. Sadiq Sani Sadiq da Bilal Mustapha.
Ya alaƙarki take da Sadiq Sani Sadiq?
Sadiq Sani Sadiq yayana ne, abokina ne, kuma ɗan uwana ne.
Kin taɓa zama a Kano?
Eh, na taɓa zama a Kano. A Kano na yi aure, a Kano na zauna, yanzu ma ina Kano. Dan ina karatu, ba fim kaɗai nake ba, ina karatu na, ina kuma aiki na.
Idan aka ce ki ba wa matan da suke cikin Kannywood shawara, me za ki ce musu?
Eh to, ba zan iya cewa ga shawarar da zan ba su ba, tunda ban san, ban da wani raw information ballantana in ba su shawara.
Game da misali kamar maganganu da ake waɗanda ba sa cikin masana'antar, akwai maganganu da suke na bayan fage na cewar ana wasu abubuwa waɗanda bai kamata ba, musamman daga su ɓangaren matan Kannywood. Da Allah ƙila ko akwai wata shawara da za ki ba su na ci gaba da riƙe mutuncinsu da sauransu.
Eh to, cece-kuce da mutane suke ana yin shi kuma ba za a daina ba. Amma dai a gabana ban gani ba gaskiya. To kaga abin da baka gani ba ai ba za ka yi judging ɗin shi ba. So kawai dai ni na ɗauke shi magana da mutane ke faɗi. Tunda ni ban gani ba kuma ba zan shaida akan abin da ban gani ba. Shine kawai.
Kuma ke ma baki fuskanci irin wannan ƙalubalen ba?
A'a, ko kaɗan wallahi.
Da su wa kuka fi shiri a matan Kannywood?
Ah, suna da yawa. Akwai Maryam Booth, akwai Rahama Sadau, Fati Washa wanda na san su tun kafin su fara wannan, ko in ce Rahama kafin ta fara fim. Fati lokacin tana fim. Fati Washa, Rahama, Sama M Inuwa, Mommy Gombe, Minal Ahmad, Tima Yola, Jamila Nagudu, Hauwa Waraka, suna da yawa. Rashida Adam, suna da yawa. Suna da yawa.
Kina da sha'awar yin wasu daga cikin manyan fina-finai bayan Labarina a yanzu?
Idan ya zo, in ya zo a shirye nake.
Amma me fi burge ki da Kannywood?
Me fi burge ni da Kannywood? Akwai wani abu guda ɗaya. Akwai wasu abubuwa da za ka ga maybe kana yi, more especially kamar maybe rawa a social media ko kuma wani irin dressing. Ni mutum ne wanda mace ce wanda ina son ƙananan kaya. Idan jeans ana yi kamar crazy jeans, zan iya sa maka Ina son crazy jeans, ina son shi sosai, ka gane? But wani abin shine na taɓa aure, ina da ɗa. A da sometimes ba wai ko bana tunani bane ko wani abu, but ni abin da zan iya cewa ya sa as in daɗin da na ji kasancewa na industry ya sa akwai wasu abubuwa da yawa da na ɗan bari. Kama a matsayina na uwa, ina da ɗa kuma yana girma, a ce ina sa jeans, crazy jeans, in sa ɗan gyale ko kuma in sa riga ta mammatse ni. Yanzu saboda ido yana kaina yanzu, mutane suna kallon ka, suna ganin ka. Wani lokacin akwai abin da zan sa wanda maybe na san ko a da irin a matsayina na uwa kuma musulma bai kamata a ce na yi hakan ba. Yanzu ganin idon mutane na kaina ya sa wannan abin as in ina ɗan nisantan yin duk irin wannan abubuwan.
Ma'ana Kannywood ta taka rawa wurin canja wasu daga cikin ɗabi'unki a matsayin ki na uwa.
Sosai.
To me za ki ce wa masoyanki da suke kallon ki yanzu haka?
Na gode. Allah ya saka alkhairi.
To muna godiya, mu ma daga nan ɓangaren mun gode. Allah ya mai da ke gida lafiya.
Amin ya rabbi.